Ya ce na ɗaya ya ji na ce tajwidi ba shi ne kwaikwayon muryan wani ba. Duk kuwa mutane sun ɗauka kwaikwayon muryan a Larabawa kamar su Abdulbasit shi ne tajwid. Na ce yes, na faɗi haka, amma kai ne ka faɗi. Tun ba a yi Abdulbasit ba ana tajwid, tun ba a yi Kusari ba ana tajwid. Ya ce kai ɗin nan tajwidin ka abin da ka karanta bai wuce daga Hafsu sai abin nan Warshu ba. Ni na karanta su bakwai a Shadibi, kuma a gaban malami na karanta su har na ga baiti 1000 ne. Na ce to abin da ake kira a abin nan tajwid shine wa an tutiya kulla harfin haqqahu. Na ce don haka ne a nan inda za mu bi yadda su waɗannan suke karatu, ai mawaka ne na Alkur'ani, Alkur'ani ba waƙa ba ne. Na ce ka gaya mani muryan da Annabi yake karatu da shi. Na ce ya kamata shi ya kamata mu kwaikwaya.
Yace ka annama yanzuru ila al-ghaibi min sitrin raqiq. Wato duk sabon annabi ba wanda ake kiransa bahara bahar sai dai Ibnu Abbas. Kuna tuna Ibnu Abbas, shi ma Abdullahi ne. Ku sani shi ma yana ɗaya daga cikin gwamnanin Alkur'ani, amma ba a kawo shi ta nan ba, sai Ibnu Mas'ud da Ubay su aka kawo su ta nan. A shi wannan Ibnu Abbas kun sani ana kira Ababila, akwai karatun Alkur'ani na Ababila, Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi guda uku. To don haka ne a nan wasu suna ce shi ne cikon kira'ati al'ashira, kira'o'i guda bakwai waɗanda za ka iya iske malamai suna karanta su. To waɗannan su ne Shadibi ya kawo. To amma sauran kira'o'i guda uku ɗin nan wasu littattafai daban kuma sun zo da su suna kiransu kira'atul ashira. Ibn Abbas yana daga cikinsu, amma ba a kawo shi cikin ƙurra'un ba, sai aka kawo shi a cikin waɗanda suka san tafsirin Alkur'ani. Don haka ne shi ne ake cewa a cikin sabbai ba wanda aka ambace shi bahar sai shi kawai Ibn Abbas. Duk ya keɓantu fiye da sauran sahabban bi ilmin tafsir, wasan fassare-fassare na Alkur'ani, wasan ilmin ta'awil, wasan ilmin ta'awil. Wato a koda yaushe ta'awilat da tafasir abubuwa ne suna tafiya mutaradifa ne, amma ba su zama shay'un wahid ba. To amma duka gwani ne a kai shi Ibnu Abbas. Don haka kukan samu Sayyidina Ali yana faɗi a kan Ibnu Abbas, ya ce Ibnu Abbas sai ka ce yana ganin gaibi in yana magana, sai ka ce yana ganin gaibi. Sa'ana yake ganin gaibi ta wajen keɓi raƙiƙin min sitrin wa ƙiƙin, wato kamar shi an buɗe masa hall kaɗan anda yake leko gaibi sabila da ilminsa, da sanin tafsiri nasa, da sanin tawil nasa. Qur'an kalamun kadimun la yumallu sama'uhu. Wa qala fihi Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud shi ma yayi batu akan Ibn Abbas, ya ce turjumanul Qur'an Abdullah ibn Abbas. Wato ma'ana kenan ya sa masa suna, yana ce masa turjumanul Qur'an Abdullah ibn Abbas shine turjumanul Qur'an. Wato shi ne wanda yake translation na Alkur'ani kenan.
Ibnu Abbas. Don haka ne Ibnu Mas'ud shi ma da gwanintansa sai da ya magana akan Ibnu Abbas a wani hususiya wanda Allah ya bashi a game da Alkur'ani. To haka ne akan Alkur'ani, hususiyan da Allah ya bai mutane akan Alkur'ani, Allah ya san iyakansu kawai. Shi dai Alkur'ani wani ilimi ne wanda yake na ban mamaki. Kamar yadda muka faɗi, a inda duk ka faɗo masa shine za ka gani. Wa qala Ali ibn Abi Talib, Ali dan Abi Talib ya ce, law aradtu an umliya witra ba'irin ala al-Fatiha la fa'altu. Sayyidina Ali ya ce, inda zan so zan yi shifta, wato ma'ana zan rubuta witra ba'iri a kan Fatiha. Yace in rubuta Fatiha mata sharha, ya ce ina iya rubuta kayan rakumi guda a kan Fatiha. Sayyidina Ali kenan, inda ya so zai yi haka nan. Don haka ne a nan kuna ganin tafasir sun yi daban-daban, wani ya yi tafsirinsa juzu'i kaza, wani ya yi juzu'i kaza, wani ya yi juzu'i ɗaya, sifili ɗaya kawai shi kenan ya gama tafsiri. Wani ya zo ya yi biyu, wani ya zo ya yi 10, wani ya yi 9 kamar su Zadul Masir, wani ya zo ya yi 30. Duk abu guda ne suke fassarawa, kuma dukansu mutane ne, abu guda suke fassarawa. Kaga Zadul Masir guda 9 ɗin nan, in kana karanta Zadul Masir zaka ji mamaki, babu ilimin da baya shigo maka a ciki. To amma suhulinsa 9 ne kawai. To me kake zato ma mai suhuli 30 ɗin nan? Qur'ani kalamun qadimun, amma wani sai ce, a'a, ya zo kawai wai ya ce wai ya gani Alkur'ani, ayan Alkur'ani kaza kaza kaza. Wato yadda yake ɗaukan Alkur'ani ya ɗauke shi abu ne wanda yake shay'un tafiya. In kana son ka ji tausayin mutum, babu abin tausayi kamar wanda bai san darajar Alkur'ani ba. Don shi ba haushinsa za ka ji ba. Bai yiwa ka ga mutum an kada shi, an ɗaure shi, an ɗauki kansa, an cusa a cikin wuta, ka ce kana jin haushinsa. Me ya kamata ka ji? Tausayi. To duk wanda ka ga ɓace irin waɗannan, wanda Alkur'an bai jawo su ba, sun karanta Alkur'an ne, to su ne abin tausayi. Wal Qur'an kalamullahi kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, wa huwa kalamullahi fadluhu ala ghayrihi ka fadlillahi ala ibadihi. Wato Alkur'ani zance ne na Allah, yadda muka faɗi ya haɗa a ilmul awwalina wal akhirin. Kuma fifikon Alkur'ani maganan Allah, kamar yadda ya fi kowane littafi, kamar yadda Allah ya fi bayinsa kowa, ko zancen Allah ya fi, wato ya fi zancen kowa kamar yadda Allah ya fi kowa. Don haka ne a ce, wato abubuwa ne inda an san matsayin Alkur'ani, ba a isgili da Alkur'ani, ba a lankayo Kur'ani a fassara a ce ai wane kenan wanda ba hakan ba ne. Ka gani wannan duka waɗanda suke ba su san darajar Alkur'ani a ransu ba, Alkur'ani ba muhimmi a ransu ba, su kansu ya fi damunsu. Wato Alkur'ani, wa yajri bayna shi'ri wan nasri ni'mal kitabu alqur'anu wa huwa kalamul jazal Wal faslu alladhi laysa bil hazal, سراج لا يخبو ضياؤه، وشهاب لا يخمد نوره، وبحر لا يدرك غوره. بهرت بلاغته للعقول، وظهرت فصاحته على كل مقول. وحوت كل البيان جوامعه، قد أحكم الحكيم صيغته ومبناه، وقسم لفظه إلى ما ينشط السامع. Littafin Allah ne, zance ne na Allah, yana gudana baina shi'ir wan nasr. In ka ɗauki Alkur'ani kana karantawa, wani zai ji yana masa daɗi. To in ka tambaye shi, daɗin da yake maka daɗi irin na waƙa ne? Sai ce maka a'a, ba tsarin waƙa ba ne. To wani irin daɗi yake maka? Daɗi na nasiru, mai magana kawai kaza kaza, kalmomin iri, wa man yadkhulu fi suqi, wa man yanfaju ila buki, wa man yanfahu fi sunduki, irin waɗannan maganganu. Wato abina kawai yana jejjera kalmomi an abin nan. Shin haka yake jin sa? Ya ce nan ya yake yajri baina shi'ri wan nasri, la yastadi'u ahadun an yasifahu sifatan kana. Yana gudana ne baina shi'ri wan nasri, la yastati'u an yasifahu alwasifun. Masu sifa ba su iya sifanta shi. In dai yau za ka sami wani yana karanta Alkur'ani, sai ka ce Abdul Basit. In ka je ka sami wani ko yana karatu Alkur'ani, bai kama da karatu Abdul Basit gaba ɗaya, amma Alkur'ani ne. Akwai wani malami mai Sheikh Abdul Qadir, mutumin Sudan. In ya zo yana karanta Alkur'ani, ya karanta Alkur'ani sai da na ga abin nan, arnan Amerika ya yi kuka. Ana kiransa Mr. Basma ko Desma, kai Desma. Wato shi ɗin nan yana teaching ne a makaranta, yana ɗaukar su English da su arithmetic da sauransu. To aka zo za mu yi abin nan, za a yi assembly mu koma hutu. Wato Abdulkadir da ya fara karanta Alkur'ani, wallahi sai na ga bature na yana kuka. Kai bature, kana jin me yake faɗa ne? Baya ji. Wato kawai tsarin yadda ake karanta Alkur'ani ne kawai ya ba su mamaki, ba irin maganan da za ta sarrafu haka in ba Alkur'anin ba. In ba Alkur'ani ba maganan da za ta sarrafu haka. To, kuma muryar gaba ɗaya ba irin na Abdul Basit ba, wanda yake na mutanen Saudi da suke zuwa da shi, ko kaɗan muryan ba haka yake ba. Kuma abu ne wanda yake a lokacin ba a waye sosai ba, samun kaset ma yana da wuya a lokacin da mun yi tarin. Amma yana ɗaukar mu karatun Alkur'ani a aji. Amma shi ne abin nan ake kira Abul Kismi, wato section na abin nan Arabiya a Islam, wato shi ne wanda yake uban section ɗin. To, don haka ne matsala Alkur'ani yana ba ka mamaki. Na je Libya, sai na samu wani ya buɗe Alkur'ani yana karatu. Ai mamaki kawai na yi ta ji. In ba kuma Allah ya taimake ni na karanci Shaɗibi ba, da na zo wani na yan iska ne. Yadda yake karanta Alkur'ani kuma tsarin daban da irin namu. Na je yana ce min rafarifa wa abaqariyin. Mu kuma muna ce min rafrafin wa abqariyin. To, kaga irin waɗannan, irin waɗannan. To, Allah ya sa na ɗan karanta wani abu daga kira'ati sab'a, karance-karance na Alkur'ani wanda yake bakwai, don na karanta Shaɗibi. Shi Alkur'ani wato littafi ne kalamun jazal, wato magana ne wanda yake mai ƙarfi.
Kuma shari'a ne wanda babu isgili a ciki. Fitila ne wanda yake ba shi gushewa har abada, taurari ne wanda haskensa baya rufuwa, kogi ne wanda ba a iske gauruhu, zurfinsa. Alkur'ani, kamar yadda muka faɗa a baya, ba a iske zurfinsa. Duk mai karatu zai yi karatu ya bari a inda ya gane, wani kuma sai ya zo ya ɗora. Don menene? Don ina kana sauraron fassare-fassare na Alkur'ani, kana duba tafasir, za ka ji mamaki na Alkur'ani, yadda za ka iske ajillahu, wato ya zama kamar sahara kenan, wato kamar dajin sahara. In ka ga mutum yakan shiga jeji ya gane hanya, to ba sahara ba ne. In mutum ya faɗa sahara, sai dai ya tsaya anda yake, bai san anda zai nufa kuma ba, sai dai kuma ya mutu. To illal adillahu su ne kawai suke da ikon keta wannan filin su tasamma a inda za su shirya su samo gari. To amma mutane nawa ne suka shiga Alkur'ani, suka yi ƙoƙarinsu, suka tsaya iyakan anda suka iya? Ko kuma a'a, kamar teku ne, lokacin da aka jefa ka a tsakiyar teku, gaba ruwa, kudu ruwa, ko ta ina, gabas, yamma, ba ka san ana ne ma za a nufa har a samo garin ba. Kaga a nan babu waɗanda suke iya gane wannan illan gawwasun, sai dai waɗanda suke gawwasu. To, don haka ne a ce a littafi ne na Allah, yana da falala, yana da daraja, yana da ilimi, yana kama da kowane zamani, kuma babu wanda bai sami mashiga a ciki ba. Babu littafin da ya sauko daga Allah wanda littafin ya tara asudu wal bilu wal asma'u wahida. Littafin da ya tara sudu wal bilu, wato sai Alkur'ani kawai shine ya tara asudu wal bilu. Kowane annabi za ka ji an aike shi ila bani Isra'ila, wannan kuma an aike shi zuwa ga Samudawa, wannan aike shi zuwa ga Adu. Siwa rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah sai ma arsalna.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Ya rinjayi duk abubuwa abin fada. Ka duba Alkur'ani yadda yake, wato in ya zo yana kawo wani abu marasa amfani gaba ɗaya ba ya kawo shi. In ka duba Zabura, almazmur 44, ya zo yana sifanta annabi, ya ce: "Taqallab sayfaka ayyuhal jabbaru, fa inna an-ni'mata mimma yasilu min shafatayka." Wannan Zabura ne. To, kaga a nan, wato ina so in kwatanta maka yadda karatun Alkur'ani yake da karatun wasu littattafai. Kuma da aka zo ana bayanin Ashabul Kahf, da aka zo a cikin Injila, sai suna ce innahu ablaq, wa qila ghayru zalika, wa qala qaumun innahu asfar. Ka duba, ya ce wannan kare wanda yake tare da su, an ce ablaq ne, waɗansu sun ce asfar ne, ya ce wasu kuwa sun faɗi wani abu daban. Amma Alkur'ani ko da ya zo sai ya ce, shin a nan Alkur'ani ya taɓo gashin kare? To me amfanin sanin gashin kare? Don haka ne gaba ɗaya Alkur'ani baya kawo abu maras amfani. Abin da duk ka gan shi a Alkur'ani amrun muhimmun, wa fihi yujma'u dunya, wa fihi bala'un wa jannatun, Wa khairun wa ni'matun wa iqabun wa azabun. Duk abin da ka gani, ba wani abu abin banza irin wannan. Sam. A nan yana cewa, kad ahkamal hakimu sigatahu, wanda yake gwani shine Allah, ya kyautata maganansa, wa mabnahu, da gininsa, wa kasama lafzuhu, ya raba lafazin Alkur'ani, ila ma yunshidu sami'a, wato min tajnisin anisin wa tatbikin labikin wa tashbihin nabihin wa taqsimin wasimin wa tafsilin asilin. Wato, ya zo yana raba lafazinsa zuwa ga abin da zai sa maka nishaɗa ga mai ji. Mai ji kawai ya baka ma wani irin tajnis a cikin Alkur'ani na ban mamaki. Tajnis din kuma akwai tatbikun labikun. In na ce anta labikun, me kake zato nake nufi? Wato fasaha wanda yake mai tsananin yawa shine labikun, labikun. Zan ce ayyuhan nas, uskutu ma'a ashabil labaka. To shi ne yake tatbikun labikun wa tashbihun nabihun. Akwai kamanmantawa, mushabbihat, wato masu daraja a ciki. To, wannan fasa'idu man sarrafa himmatahu ilaihi wa waqqafa fikrahu wa azmahu alaihi. In kana son ka ga mutum sa'idun, wanda Allah ya ba shi nasara, ya ba shi duniya da lahira, in kana son ka ga wannan, to shi ne wanda ya juyar da himmansa duka zuwa ga Alkur'ani, tunaninsa duka da anniyansa duk alaihi akan Alkur'ani. Wato, wal muwaffaq man waffaqahu Allah bi tadabburihi wa istafa'ahu bi an yarta'a minhu fi riyadin wa yaqra'a minhu fi hiyadin. Wato, wal muwaffaq, wanda Allah ya masa muwafaka, yayi nasara, man waffaqahu Allah bi tadabburihi, wanda Allah ya masa muwafaka da lura da Alkur'ani, wanda duk matsalansa baya mance littafin Allah. Wato, rashin mance Allah shine rashin mance littafin Allah. Don littafin Allah ɗin nan shi ke tunatar da kai Allah, shi ke karantar da kai shi Allah ɗin. Don haka ne a ce duk wani mutum in an ce ya yi muwafaka, to za ka samu Alkur'ani a zuciyansa yake ko da yaushe. Mai son Alkur'ani ne, mai son aiki da Alkur'ani ne. Kuma ya ce, wanda ya muwafaka shine wanda Allah ya zaɓe shi, yana kiwo a cikin dausuka, wato abin nan na Alkur'ani, ko kuma a cikin dausayi fadama na Alkur'ani. Wato ya je ya yi kiwo, kaga wannan wani tasbihi ne, wani isti'ara ne ya ba da, ya mai da Alkur'ani kamar wani ciyawa wanda yake ɗanye, kuma har yanzu ya mai da Alkur'ani kamar ruwa wanda yake mai tsafta. To sai ya ce, wanda Allah ya zaɓe shi, shi ne za ka ga ya je ya yi kiwo a cikin fadama na Alkur'ani. Ya zo bayan ya yi kiwo ɗin, ya zo ya sha ruwa a cikin hiyabuhi, hiyabul Qur'an. Wancan riyadul Qur'an Fadama na Alkur'ani, nan kuma fiyadul Qur'an, a cikin wato tafki na Alkur'ani. Yana cewa a nan, wa kana alqur'anu inda Allahi kal adwiya fi mustawda'i. Alkur'ani yadda yake, kamin a saukar ma annabi ko kuma a lokacin da ake saukar ma annabi Alkur'ani din sallallahu alaihi wasallama, a yadda yake Alkur'ani a wajen Allah kaman fito ne, kaman magunguna ne fi mustawda'i, a cikin fito, kaman a tara magunguna a fito. Sai an tara magunguna a fito, me za a yi da su? Wanda duk ya zo da ciwo, sai a ɗebo a bashi maganin irin ciwon da ya zo da shi. To haka Alkur'ani yake a wajen Allah. Al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallam in sun bayyanar da wani ciwo, sai a ɗebo magani a basu. In sun warke wannan ciwon, wani ciwon ya bulla, sai a kawo wani maganin har yanzu. Da haka Alkur'ani ya sauka a duk jinyan cututtukan mutane na al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mu ɗauka sai ciwon abin nan hasada sai bayyana a cikin mutane, to sai aka ɗauko wata aya, a yahsudunan nasa. Wa walidu qari'il Qur'ani, kai, qari'u Qur'an mutum ne mai albarka. In ubansa musulmi ne, ya yi imani da Alkur'ani, to shi yana samun albarkacin ɗansa. Wato hani'an lahu, wannan abin da mai Shadibi ya zo yana faɗi, qari'u Qur'ani walidahu, sai yake: hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Fama zannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi was-safwatul mala. Abinda mai Shadibi yake kenan. Yace ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, hulahum biha jaa al-Qur'anu mufassala. Jazallahu bil khairati anna a'immatun lana naqalul Qur'ana azban musalsala. Yace a nan iyayensa ma suna samun alheri daga kulawa da Alkur'ani da ɗansu yake yi. Za ka karanta Alkur'ani wani ya sami ladan, amma za ka haifi ɗa ka sami albarkan ɗan. Amma in ka je ka gayyato malami, ka ce, "Malami, ina son ka karanta mani Alkur'ani." To, ajrul Qur'ani li qari'ihi, ladan karanta Alkur'ani bashin Allah kan makarancinsa. Kana tsammani kana da naira, in karanta maka ka bani naira, ni in tafi da naira, kai ka tafi da lada? To, da haka yana faruwa, da sai mu koma mu ce, zahaba ahlud dusuri bil ujuri. To hakan bai faruwa, sai dai akwai abin da yake son faɗakar da mutane a kai. Wato, in kana son addu'a a maka, kana son addu'an nan, kana fatan Allah ya amshi wannan addu'a, to ga yadda ake yi. Sai ka ce ma malami, "Ina son ka karanta Alkur'ani ka mani addu'a, ko ka karanta wani abu daga Alkur'ani ka mani addu'a." To addu'a kullum Allah yana karɓansa in ya zamo ala balali riqil Qur'an. Wato, ka yi addu'an bisa danshin yawun karanta Alkur'ani. To wannan shine hikman in za a yi addu'a sai mutum ya karanta wata aya don addu'an ta karɓo. Amma ladan Alkur'ani fa special yake, wannan na wanda ya karanta ne.
Don haka ne wasu suna zaton in sun yi sabon gida sun kira malami ya karanta masu Alkur'ani, to ladan karatun nasu. Ba haka ba ne. Har yanzu ba ina cewa in ka yi sabon gida kada ka kira almajirai su karanta maka Alkur'ani. Muddin Alkur'ani ne za su karanta, yana da kyau. Amma addu'a kake so, addu'an nan da kake so su yi addu'a gidan ya yi albarka. Don haka ne a ce sai su karanta Alkur'ani tun ba su fita ba, sai su yi addu'a. Don haka kaga ka sami addu'a bayan yawun karanta Alkur'ani. Amma in ka ga mutum na yawo kawai ce, ina roƙon addu'a, ce to jama'a ku yi addu'a. Me kake suna addu'an da? Kaga babu baladu rikin Qur'ani a ciki. Addu'a ne kawai na wanda ya yi shiga uku kenan. To, don haka ne a nan ana karanta Alkur'ani, amma ga manufan masu neman a yi masu haka ɗin. Shi Alkur'ani yake hani'an mari'an walidaka alaihima. Akan karanta Alkur'ani, wato albarka ne a mai wucewa duk jin daɗi, makiyaya ne mai daɗin haɗiya wanda babansa zai samu. Wato babansa hani'an mari'an, wanda yake lizimta Alkur'ani. Babansa ɗin nan yana da tufafi na haske da kambi na girma da tufafi na aljanna. Yace to, tunda babansa ne haka, me ya zaton ka shi ɗan wanda shi ne ya yi karatu? Yace ai waɗannan su ne mutanen Allah, su ne safwatul mala, su ne jama'a waɗanda suke tsarkakekku. Wato, alal hakika, mutane wato a ko da yaushe in kun tuna Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai ajiye wani mutum mai daraja a duniya, shine Annabi Adam. Wanda a cikin ‘ya'yansa wanda suka bautata masa za su shiga aljanna, wanda ba su bauta ba za su shiga aljanna. Mala'iku sai suka yi cewa, yaya za ka aje? A taj'alu fiha man, sai suna ce ma Allah, ha, ya za ka sake sa wasu masu ɓarna, masu zub da jinainayin juna? Mu ne muka dace don muna karkace maka, ya Allah. Sai Allah ya ce, a, na san abin da ba ku sani ba. Abin da ya sa na ba shi daraja haka, ni na san abin da ya sa haka. Yaya zai yiwu ku za a sa ku? Yaya zai yiwu za a ba ku daraja irin nasa? Ku kuna sabo ne? Ai ku ba ku sabo. Shi wancan ɗin nan mai sabo ne. Ana son ya gagari shaiɗan, a ba shi lada da yawa, ko ya bi shaiɗan a sa shi cikin azaba. Wannan shi yasa Allah ya ce, na san abin da ba ku sani ba, ko ai ba ku san wannan hikima ba. To haka ne a ce ɗan adam in yayi aiki mai kyau kaɗan kawai sai ka ga Allah ya ba shi matsayi babba. Don shi an sa masa abubuwan da yake damunsa, dole ya yi sabo. An sa masa sha'awa, an sa masa son girma, an sa masa son dukiya, an sa masa abin nan, girman kai. To, kamin ya keta waɗannan, to keta waɗannan kawai aiki ne kamin ya yi aikin. Nesantan waɗannan kawai aiki ne kamin ya zo ya yi aikin. Don haka ne a daraja za su yi fiye da mala'iku. Shi yasa aka bai Annabi Adam daraja fiye da mala'iku, aka ce mala'ikun su masa sujuda. To amma sai Allah ya sanya masa example akan itace wanda Adamu nan da nan ya ci, aka ce, a tur acca, ba ce ba. To, don haka ne a nan Ulul birri wal ihsani was sabri. Yace waɗannan mutane su ne mutanen Allah, su ne masu haƙuri, su ne masu kyautatawa, kuma Allah ya saka masu da alheri, Allah ya saka masu wa. Yace a'immatan lana naqalul Qur'an, shugabanni waɗanda suka karantar da mu Alkur'ani, suka nuna mana darajar Alkur'ani, suka yi ƙoƙarin ɗora mu akan Alkur'ani. Yace waɗannan Allah ya saka masu da alheri, Allah ya shayar da su ruwa a aljanna wanda ruwan nan musalsala. Sai ƙarshe sai mu ce barakallahu li wa lakum, Allah ya albarkance ni ya albarkance ku fil Qur'ani, sabila da Alqur'ani al'azimi mai girma, wa nafa'ani wa iyyakum, Allah ya amfane ni ya amfane ku, minhu, da wannan littafi mai daraja, bil ayati, da ayoyi, wa dhikril Hakim, da littafi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. To, ina son ya maimaita tambayan da cewa
Malam ya yi magana kan yaya, ina zuwa, wato yaya matsayin malamin da ya nemi wayansu su neman tsaro?
To, wannan magana da ya faɗa, na ji mamakin da ya mai da ita ga malamai. Fahimta na, ina zaton zai yi tambayan cewa yaya za a kau da masu tsaro, ko kuma ya ce a kau da masu tsaro a riƙe Ara'isul Qur'an, ko kuma a haɗa. Ya kamata, ina zaton haka zai yi tambaya. Amma in ya tambaye ni malami, to zan ɗauka yana yi da wani ne. Kaga tambaya ne maras kyau. Kullum in za ka yi tambaya, ya amfani mutane gaba ɗaya. Amma in mutum ya saka tsaro, bai hana shi karanta Ara'isul Qur'an. Kowa ya sani, wani ya zo ya tambayi Annabi, ya ce, ina da rakumina, in ɗaure shi ne ko kuma in dogara ga Allah in sake shi? Sai Annabi ya ce, ka ɗaure shi ka dogara ga Allah. To dama ina zaton tambayansa zai fito a haka. To amma sai ce yaya malamin da ya nemi ya gayyato a masa menene tsaro. To ban san me yasa malamin yake son tsaro ba. Alal hakika, in tsaron nan ya kawo dole ne a masa shi, ba sai ya gayyato ba, kai da kanka za ka je don ka yi tsaro. Don menene? In dai malamin nan malami ne na ƙwarai mai karanta da addinin Musulunci, to tsare shi tsare addini ne. To amma in ba haka ba, na sani tambayanka a cikin wani abu ne, don haka ƙarshe sai in ce Allahu alamu. To, ina tuna wato akwai mutanen da Allah ya la'ance su a bisa harshen Annabi Dawud, haka kuma akan harshen Annabi Isa alaihi salam, aka ce riwaya daban, ƙira'a daban.
Kana iya tuna kira'a ta Hafsu, rawinta Nafi'u. To haka kira'o'in suke. Wato kowane kira'a tana da ruwat wasu kaman uku haka. Kaman su abin nan Aliyul Kisa'i, shi ko yana da ruwat guda uku. To don haka in ka ji ruwaya irin waɗannan ne, kira'a kuma abin da aka samo daga shugaban. Don haka ne a ce a cikin ruwa akwai abin nan Kumbula, akwai abin nan Usman, wato a waɗannan duk masu riwaya ne. To ban sani ba ko wasu sun manta suna kiran kurra'u ruwatu. Zai yi kila in kuskure ya faru a kira kurra'u ruwatu. Kamar yanzu misali, Ibnu Amir Shami, shi kari'i ne. Wato kullum abin da ake kira kari'i, kira'ansa da wannan yakan je ya saba a wani wuri. To shi ba rawi ba ne, kari'i ne. Wannan ya zo yana ce ma salakakum fi sakara, wannan ya zo yana ce ma salakum fi sakara. Ka duba, akwai bambancin kira'a. To don haka ne kurra'u daban, ruwatu daban. Ka je ka duba Shadibi ɗin. In ka duba Shadibi zai baka kurra'u saba, ya zo ya baka ruwatu fiye da saba. Assalamu alaikum.
Ce malam, kamar sunayen Allah nan inda idan mutum bai haddace su ba, wato dukkan su kenan, yana iya kira, yana iya yin amfani da littattafai gun kiransu?
To, dama ina jin bayaninmu duka kamar mun taɓo wannan wurin. Wani zai ce ban iya rubutu, ban iya karatu. To, ashe akwai abin da ka iya rikewa, to shi ne na daga Alkur'ani. To wannan shi za ka yi amfani da shi. Ku tuna ga wata ka'ida, an ce wanda ya haddace ƙwaƙƙwaran sura, ya haddace Fatiha, ya san ayyukan sallah, to ba musulmin da ya fi shi. To haka ne a sunannaki na Ubangiji, in su 100 ba ɗaya sunan Allah ne shi kaɗai, ashe ɗaya ma sunansa ne. Ashe ba ki gane wasu malamai sai ya ɗauka ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, sai ya yi dubu, don bai iya yin su duka. To, in ba dai an saka maki adadi ga suna ɗaya ba, in kin ce ya Wahabu, kawai kina ce ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, har yanzu suna ne na Allah. Don haka ashe in kina iya ɗaukar littafi ki karanta su, to kaga ana fatan da a ce an san su, an haddace su ma tukun. To kin ga da hakan za ki saba da su in kina addu'a da su, har ki sami kanki wani lokaci da ka za ki yi. In ma ba ki iya yi ba, kullum yana rubuce a wajenki, kina iya karantawa. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.